Da 26 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 103 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna tattaunawa ne akan fasali da yake magana akan Isra'i da Mi'raji da annabin rahama yayi sallallahu alaihi wasallama, har ya je wajen Allah ya karɓo sallah. Akwai maganar ganin Allah da muka fara yi ba mu kammala ba, insha Allah ƙarshen karatu za mu kammala. Da shi annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, sannan ya za a ga Allah ran tashin kiyama ko ba za a gan shi ba. Malam yake cewa: falamma asbaha annabi sallallahu alaihi wasallam fi qaumihi akhbarahum, fashtadda takdhibuhum lahu وسألوه أن يصف لهم بيت المقدس، فجلاه الله حين حتى آينه، وطفق يخبرهم عنه ولا يستطيعون أن يردوا عليه، وأخبرهم عن عيرهم في مسراه ورجوعه، وعن وقت قدومه، وعن البعير الذي يقدمها. فكان الأمر كما قال تعالى: فلم يزدهم ذلك إلا نفورا. Malam yake cewa bayan annabi ya yi Isra'i da Mi'raji ya dawo washe gari, sai ba wa mutanensa labari cewa fa ga abin da ya yi, Allah ya kai shi har ma ya ba shi saƙo, shine saƙon sallah. Sai suka fara musanta masa, suna jayayya da shi, suna ganin kaman ƙarya yake faɗa, wal iyazu billah. Suka ce da shi, to in gaskiya ne har ka je, in gaskiya ne ka je gurin Allah, to ka sifanta mana, ko ka je sama, ka sifanta mana Baitul Maqdis, tunda sai da ka bi ta can. Kuma sun san annabi bai taɓa zuwa Baitul Maqdis ba. Allah da ikonsa da kulawarsa da annabinsa sallallahu alaihi wasallama, fajallahu Allah ta'ala, sai Allah ya buɗe masa wannan gurin kawai sai da ya gan shi gashi a idansa. Bayan tafiyar da ya yi, ya zauna yana ba su labari, kawai sai Allah ya yaye masa hijabin, sai gashi yana kallon hanyar da za ta kai shi Baitul Maqdis din. Ya yi ta ba su labari, ko kuskure ɗaya bai yi ba. Wannan yana nuna mana gata da Allah tabaraka ta'ala ya tanadar akan wannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa tafiqa yukhbiruhum anhu, yana ta ba su labari, wala yastati'una an yaruddu alaihi, ba za su iya maida masa martani ba. Abin da ya faɗa haka yake daidai, ba kuskure. Hadisi Imam Bukhari a cikin Manaqibul Ansar. Ya ba su labari dangane da matafiyansu ma da suka yi tafiya, waɗanda suka je can a lokacin Isra'insa, tafiyansa da dawowansa. Ai wane da wane cikin mutanenku, ai akwai wanda suka yi tafiya, ai sun je can, su ma suna can. Duk sai da annabi ya gaya musu sallallahu alaihi wa sallama, suna ta ji suna ta mamaki, wannan wani irin mutum ne. Wani waqti qutumiha, da lokacin da karabkan nasu, matafiyarta nasu suka isa can. Wa anil ba'ir alladhi yaqdumuha, ya ce musu kuma a tafiyar ma raƙumi kaza shine yake gaba, raƙumi kaza shine yake gaba a tafiyar. Kuma fa kana al'amru kama qala, al'amarin sai ya zama kamar yadda shi annabin ya faɗa, babu bambanci, babu wani sauyi. Amma abin mamaki, falam yazidhum zalika illa nufura. Wallahi wannan ba abin da ya ƙara musu illa daɗa gudu da nisantar annabi, kawai cewa suka yi matsafi ne. Ka san haka lamarin Allah yake, idan bai so ka gane abu ba, wallahi ba za ka gane ba. Za a yi ta bayani amma Allah ba ka fahimta ba, kwakwalwar za ta zama daƙilalliya, ba ka ganewa. To wannan shine ainul kufri, wato haƙiƙanin kafirci ɗin. Mutum yana ganin gaskiya ya ƙi ya bi ta, kuma shine girman kai. Ga abu a zahiri filla filla, dalla dalla, Amma wallahi malam, sai mutum ya ƙi bi. To kaga dai ya zo ya musu bayani, sun ga hanyar, kuma sun tambayi matafiya, sun gaya musu haka yake. Mai kuma wannan ya ƙara musu kusanci da annabi su imani da shi? Wallahi ba su imani da shi ba. Allah mun gode maka, ba wahala ba komai muka wayi gari muna musulmi masu imani, masu son Allah, masu son annabi. Allah muna godiya. Kawai sai dai mu ce Allahumma sabbitna, Allahumma sabbitna. Ya Allah, ka tabbatar da mu alal islam wal iman, akan musulunci da imani. Ibn Qayyim yake cewa wa naqala Ibn Ishaq an Aisha wa Muawiya annahuma qala inna ma kana isra'u bi ruhihi. To yanzu magana za mu shiga gaba, shin Isra'i da Mi'raji ɗin nan da aka yi, shin da gangan jikinsa ne kadai aka yi, ko a mafarki aka yi shi, ko ransa kawai aka ɗauka aka yi Isra'i da Mi'rajin da shi? Yaya abin ya kasance? Riwaya ta zo daga Nana Aisha, daga Muawiya, dukansu biyu sun ce ai lalle Isra'in nan da ran annabi aka yi. Walakin yanbaghi an yu'lama alfarqu baina an yuqala kana al-isra'u manaman wa baina an yuqala kana bi ruhihi duna jasadihi. Ibn Qayyim ya ce ya kamata a gane akwai fa bambanci tsakanin a ce an yi Isra'i ɗin nan a bacci da kuma a ce an yi Isra'i ne da ruhin annabi banda gangan jiki. Ya ce wa bainahuma farqun azimun, a tsakaninsu akwai bambanci mai girman gaske, a ce an yi a bacci ko a ce an yi da ruhinsa babu gangan jiki. Fa inna ma yarahu an-na'imu qad yakunu amsalan madrubatan lil ma'lumi fi suwar al mahsusa. Ibn Qayyim ya ce abin da mutum yake gani a bacci zai iya yiwuwa misalai ne ake buga masa ga abin da yake sananne ne, sai aka bashi shi fi suwaril mahsusa, a hoto wanda yake gashi na zahiri zaka iya tabawa ko zaka gani. Ma'ana in an ce mafarki, za a shi a matsayinsa na annabi za a iya ɗauko masa abin hakikatan ga yanda yake, sai a kawo masa kamarsa ya gani fi suwaril mahsusa. Fayara ka annahu qad urija bihi ila sama, sai ga kaman an yi tafiya da shi zuwa sama. Aw zuhiba bihi ila Makka, ko ya ga kaman an tafi da shi zuwa Makka. Wa ruhuhu lam tas'ad, amma kuma ran bai je ba. Mafarki ne za a nuna masa amma ba lalle ransa ya je ba. Walam yadhhab, bai je ba, bata hau ba kuma bai je ba. Wa innama malakur ru'ya daraba lahu misal, mala'ikan mafarki ne kawai ya buga masa misali. Walladhina qalu bi ruhihi, to waɗanda kuma suka ce da ransa aka yi, lam yuridu annahu kana manaman, ba suna nufin an yi Isra'i da manzon Allah a cikin bacci ba ne. Wa inna ma aradu anna ruha urija biha haqiqatan, abinda suke nufi ran annabi din fa an yi mi'rajin da shi, an fatafi da shi sama wajen Allah din a haƙiƙanin gaskiya, min ghairi imata, ba tare da an kashe ba, ba tare da ya zama a matsayin gawa ko a matsayin matacce ba. A'a, ran annabin a rayansa aka tafi da shi haƙiƙatan min ghairi imata, ba tare da mutuwa ba ko ba tare da a ce an kashe wannan rai ba. Ya ce wa inna ma aradu anna ruha urija biha haqiqatan wa basharat minhu jinsa ma tubashiru ba'da al-mufaraqa. Ran ya an tafi da ran, kuma ran ya haɗu da jinsin abin da zai haɗu da shi mubasharatan bayan an rabu, kuma ran an haɗa shi da abin da yake an rabu, kuma yanzu an haɗa shi ga ya gan shi ƙarara. Lakin lamma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maqami wato kharqil awaidi hatta yashaqqa batnuhu wa huwa hayyun la yata'allam, urija bi dhati ruhihi haqiqatan min ghairi imata. Yace a ba mamaki yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake yana wani yanayi ne na ya kawo wani abun da yake ya saba wa abin da aka saba, Kun sani cewa an yi lokacin da aka zo aka yi wa annabi tiyata, aka farke cikinsa, aka ciro zuciyarsa, aka wanke ta, amma fa ko raɗaɗi ɗaya bai ji ba. To akwai abin mamaki dan an ce an yi Isra'i da ransa, an tafi da shi, an nunnuna masa abubuwa? Ba mamaki, in ji Ibn al-Qayyim. La ya ta'allamu, babu raɗaɗi kwata-kwata. Sau biyu ana yi wa annabi tiyata, ana wanke zuciyarsa da ruwan Zamzam don ta zama tsarkakakkiyar zuciya, tatacciyar zuciya. To Allah ya masa wannan. To akwai abin mamaki yanzu dan an ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi tare da ransa? Urija bi zati ruhihi haqiqatan min ghairi imata. Wa man siwahu la yatanalu ruhuhu zalika illa ba'da al-maut. Ibn Qayyim ya ce duk wanda ba annabi ba, duk wanda ba manzon Allah ba, ba yanda za a yi ransa ya samu wannan daraja, ya samu wannan matsayi, a ce a kai rai a je a nuna masa annabawa, ya gana da annabi kaza a sama ta kaza, ya gana da annabi kaza a sama ta kaza, ya je ya gana da annabi kaza, har ya je ya gana da Allah, ran kawai ba tare da an kashe ran, an ɗauki ran ba. Ai sai ran annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi a raye ne min gairi imata. Ina fata ana fahimta. Ba wani wanda zai samu wannan matsayi in ba shi ba, sai dai in mutum bayan ya mutu. Fa innal anbiya innama istaqarrat arwahuhum fi rafiqil a'la ma'a ruhihi. Rayukan annabawa gabaki ɗaya sun tabbata a wajen Allah ar-rafiqil a'la maɗaukaki, tare da ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a hadha falaha ishrafun ala al-badni bihaythu yaruddu salama ala man sallama alaihi. Ka duba wani ikon Allah, duk rayukan annabawa gaba ɗaya suna ar-rafiqil a'la, suna wajen Allah. Amma ku duba wani abu na bambanci na annabi sallallahu alaihi, aka ce ko yau kai wa manzon Allah sallama, za a dawo masa da ransa ya mayar maka da sallamaka. Wannan bai baku mamaki ba? Ina ran sauran annaba duk suna ar-rafiqil a'la, gaba ɗaya suna ar-rafiqil a'la. Amma shi ran annabi wato an bashi wani khasiyya na daban, ta yanda gangan jikinsa yana iya, yanda ka san wato wani senso ne, ana masa sallama gangan jikin ko da ran yana can arrafiqil ala, da an yi mai sallama to kuma sai ya mai da sallama. Hadisi sahihi, yau ɗin nan in ka ce ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka masa sallama, to sai Allah ya dawo masa da ransa, ya dawo maka da sallama da kai masa. To akwai mamaki dan an ce Allah ya ɗauke shi an yi tafiya da shi, mala'ika ya ɗauke shi an yi tafiya da shi, an kai shi wajen Allah ya karɓo sallah, har a zo ana shakka ana cewa a'a kaza, a'a kaza. To yaya aka yadda da waɗancan abubuwan, aka yadda da tiyatarsa da aka yi masa, wanda har yaran da suke tare da shi a Makka suka ce sun ga lokacin da aka kwantar da shi, aka farke kirjinsa, aka ciro wani abu, aka wanke, aka sa a cikin wata tasa, aka gyara, aka gyara, aka mayar masa, kuma amma ko ciwo bai ji ba, kuma bai dawo da tabo ba. Ya ilahi ya Allah, sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana imani da shi. Sannan ga abin da ya shafi harkar sallama ɗin nan, yau za ka iya ga adadin mutane nawa a duniya suke annabi sallama da salati, amma ran mayarwa yake, mayarwa yake. Duk duniya babu ɗan adam da ya samu wannan falala in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kadai Allah ya ba wannan. Wa bi hadha at-ta'alluq ra'a Musa yusalli fi qabrihi. Da wannan ta'alluq din da muke magana, rataya din, ratayar rai da gangan jiki, Allah ya nuna wa manzon Allah annabi Musa a cikin kabarinsa yana sallah. Sannan kuma wa ra'ahu fi sama'i, kuma da ya je sama ya ga annabi Musa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mafarkin annabi gaskiya ne. Ya ce ya yi mafarki an nuna masa gashi nan a kabari annabi Musa yana sallah, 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 assalam. Wannan sallar da muke sakaci da ita, wannan sallar da muke wasa da ita, yau gashi ana gaya mana hatta annabawa ma suna kwance a cikin kabari suna yin sallah. Allah ƙara annabi daraja. Kwatsam kuma sai gan shi a sama. Wannan ganin annabawan fa da ya fa Ba wai drama ba ne, keke da keke ne. Kar ku manta, kafin ya hau ya tafi Isra'i, ai duk Qur'ani ya bashi labari, duk sun rasu ai, amma sai Allah ya nuna masa su. Wai me yake nunawa? Daraja, kima, matsayi, ɗaukaka, isa. Kuma babban abu da zai je karɓo sallah, sai da aka yi mai shimfiɗa, ya haɗu da manya-manyan mutane a hanya saboda zai karɓo sallah, manya-manyan mutane a hanya da zai dawo, kuma har ma ya yi magana da su, har suka ce marhaban, sannu da zuwa, suka yi masa addu'a. To wannan ma bai isa ba. Kar ku manta da ya zo Baitul Maqdisi, ai duka sai da Allah ya nuna masa su, ga sunan gaba ɗaya a cikin masallaci a sahu, ya tashi ya musu limanci. Wai hoto ne wannan, drama ne ko me? Zahiri ne, hakika ne. Wannan in ya nuna mana wani abu, yana nuna mana darajar Annabi Muhammad a wajen Allah ba za ta kamantu ba wallahi. Duk wanda bai imani da wannan annabi ba yayi asara, bai ci sa'a zuwa duniya ba, bai dace ba. Wa ma'lumun amin annahu lam yu'raj bi Musa min qabrihi. A'a, to ai sanannen abu ne Ibn Qayyim yake son nuna maka. Ai ba a gaya mana cewa an ɗauko Annabi Musa daga kabarinsa an kai shi sama ba. An gaya maka? An gaya ma an ɗauko Annabi Ibrahim daga kabarinsa an kai shi sama? Amma kaga ya haɗu da su kuma, amma kabarinsu yana ƙasa a duniya. To wai duk wannan abun bai ba ku mamaki ba, sai cewa da aka yi ya je Allah ya bashi sallah sai a ƙaryata? Ha, wani ya ce bai ga Annabi Musa ba mana, wani ya ce bai ga Annabi Adam ɗin ba mana. To duk wannan bai isa ba, sai magana ya je wajen Allah ya bashi sallah sai a sa shakka a kai. Summa raddahu ilai, summa rudda ilai, bal dhalika maqamu ruhihi wa istiqrariha. Ai wannan matsayi ne na ransa da kuma matabbatar ran. Wa qabruhu maqamu badanihi, kabari kuma gangan jiki ne, can kuma ruhinsa ne, gangan jiki da matabbatar gangan jiki, can kuma ruhi da matabbatarsa. Ila yaumi ma'adil arwahi ila ajsadiha. Haka Allah yayi kuma har zuwa ranar da Allah zai mayar da rayuka zuwa gangan, ila ajsadiha, zuwa gangan jikinsu. Malam ya ce wa man kassafa idrakahu an hada, duk wanda wato ya tsananta ya kafa riskarsa ya tsaya ya yi tunani akan wannan, to falyanzur ila shamsi fi uluwiha ko fi uluwi mahalliha. Ka lura da rana, duba nisan rana. Geographers su gaya maka tsakanin rana da duniya kilomita miliyan, biliyan, triliyon nawa ne. Amma wa ta'siruha fil ard, duba nisan rana, amma duba yadda rana sai ka ji ana ka yau ana zafin rana. Na manta, da na sani da na binciko mana a lissafin 'yan boko tsakanin rana da ƙasa kilomitoci nawa ne. Ku sha mamaki, tsakanin rana da ƙasa. Amma ka duba abun mamaki, duba yadda ranar nan take mana tasiri, har ma ka ga mutum ya saka lema, kuma ranar nan ƙwaya ɗaya ce fa a duniya. Duba tasirinta. To ba ma wannan ba, wa hayatin nabati wal hayawanati biha wal hayawan biha. Ranan nan fa akwai tsiran da Allah ya kaddara za su rayu ne inda rana. Da haka in ana damana ana rana, ku daina cewa kai yau an yi rana, Allah an yi rana, an yi rana. Akwai tsiran da in ruwa ya dake shi ya dake shi, to kuma girmansa zaman lafiyar shine rana ta buge shi. Da haka duk abin da kaga Allah ya yana da lokacinsa. Wani lokacin za ku ga an yi ruwa, an yi ruwa, sai ga an ɗauke, ai ta rana, ai ta rana. Ɗan adam yana cewa to Allah dai ya ba mu ruwa, Allah dai ya ba mu ruwa. Kamar yanzu ana ta rana, ana ta rana, muna cewa ranan da Allah yake saukewa ɗin akwai amfanin da yake amfanuwa da wannan ranar. In ba a yi wannan ranar ba kuma amfanin zai samu matsala. Kamar sanyi ne ai, mu za mu ce sanyi yana damun mu, yana damun mu. Ashe Allah ya sako sanyi ne saboda alkama ita kuma ta ji daɗi, ta yi kyau, ku yanka ku samu arziki, kuma ku je ku niƙa ku ci abinci, ku ci biredi da kek duka da ita. Da Allah bai kawo sanyin nan ba, duk ranar da duk shekarar da ba a yi wannan sanyin ba, alkama ba ta kyau. Amma mu a gangan jikinmu za mu ji me Muna cutuwa, amma kuma akwai halittun da su kuma suna me? Suna amfanuwa. Haka dabbobi, babu wata dabba face tana amfanuwa da rana. Kar ku ɗauka za su so inuwa ne zalla, a'a. Ko kifi da yake cikin ruwa, ba ga wani lokaci yana fitowa ya tsalle ba, ya tsalle ya sha iska? Ashe yana amfanuwa da iska da rana. Akwai lokacin da ga kifaye a saman ruwa kamar ba ruwa, far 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 far, suna ta wasa, suna ta wasa, suna ta wasa. Ai su ma suna amfanuwa ne da wannan rana da Ubangiji tabaraka ta'ala ya saukar. Wannan ya turo min yanzu a distance tsakaninmu da rana, distance ɗin kilomita ko meters ne ko? Kilomita ko mile? Kilometers. Kilomiles kai, I'm sorry. 1,400,090 ne ko? A'a, 149,097,000. Subhanallahi al'azim. 149,197 kilomiles, kilometers. Malam za ka iya, subhanallahi, malam za ka iya kwatanta nisan wannan abin? Kuma ranar nan ƙwaya ɗaya ce. Kun ga yadda kuke ganin ta, ta fi duniya kuma girma. Da Allah zai sauko da ita, to za ta rufe duniya ne kirif. Subhanallah. Wato in ka lura da halittar duniya kurin zai nuna ma akwai Allah. Duk duniya gaba ɗayanta aka ce, masu lissafi suke cewa gaba ɗaya faɗin duniya, abin da ya fi komi yawa shine ruwa. Duk ruwa ne, ɗan tsibiri ne kaɗan a cikin 100 bai wuce, ina jin 70 ko 75 ne, 75% na duniya gaba ɗaya ruwa ne malam. 25 ne ƙasar. 25 ɗin ma fa ka duba akwai dajijjika, akwai kwazazzabai. Iya inda ɗan adam ɗin yake zama guda nawa ne? Duk ruwa ne. Yau idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya halakar da mu, minti nawa ne? Kwanan nan da muka je Ghana aka kai ni wani ruwa, ruwa ne aka nuna maka ce malam kaga wannan tunda Allah ya duniya haka ruwan nan yake. Duk wanda ya tashi a ƙasar nan haka ya gan shi a haɗe yake da teku. Daga nan iya babu wata duniya a bayansa, ba wata ƙasa a bayan shi. Ruwa ne iya ganinka kawai, ziri ne ya tafi, sai dai a gefensa kawai ka tarar da ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza a gefensa, amma can ɓangaren wato ba wanda ya isa ya ce ma iya ina yake, kawai ruwa ne kawai a kwance. Kuma ruwa ne zaka rinka ganin sa malam yana wani ƙugi, ya taho ya dawo, ya taho. Nake tambaya nace akwai ranar da aka zo ga ruwan nan a tsaye? Ce wallahi tun da yake haka yake, fau ya zo ya koma, igiyar ruwa ta taho ta dawo, kuma duk abin da ya shiga cikinsa sai ya fito da shi. Sai ga wani ruwa na kwata a garin da ruwan da yake gudana sun sako shi don ya haɗu da shi. Wallahi malam ya hana shi shiga. Ruwa ne da ruwa, amma wallahi ba su haɗuwa. Wannan yana bin hanyarsa, wannan yana bin hanyarsa. Akwai ruwa na kogi, normal koguna haka wanda suka shiga irin cikin ƙasashe, shi ma ya taho, akwai inda suka yi mahaɗa. Malam sai Allah ya datse su, wannan kalansa gashi, wannan tafiyarsa. Kuma in za ka ɗebo ka zuba wannan anan sai ya dawo. La ilaha illallah. Ba za su haɗu ba. Kuma gashi ruwa ne da ruwa. Kai yanzu in ka ɗauko ruwan kofin ka kaɗa da wannan ruwan, kaga ba zai haɗewa zai. Duban mulkin Allah. Gishiri, ruwan kuma gishiri ne, shi baya noma. Nake tambayan wani masani yake cewa ai wani ya yi research cewa Me hikimar da ta sa Allah ya sa majoritin ruwan duniya ya zama gishiri ne? Ruwan teku ruwan gishiri bai da daɗi in ka sa. Amma abu mamaki, kifaye suna rayuwa a ciki. To kifayen ma akwai nau'in kifayen mummuna nan in ka sa su a cikin ruwan tekun mutuwa za su yi, ba za su iya rayuwa ba. To me hikimar gishirin? Wai ashe gangan jikin ɗan adam da Allah ya yi shi, mu halittar mu na nan tsibiri na duniya, Allah ya yi mu ne dole sai mun rayu da wannan tiririn gishirin. In kun lura, idan ba a son abu ilalace sai a yayyafa masa mai gishiri. To wannan ruwan da Allah ya zuba masa gishiri a cikinsa, ai iska tana kaɗo shi. To wannan gishirin shine yake shiga cikin mutane, shine ai mu ɗin kake ganin gangan jikinmu yana rayuwa da wannan gishiri gishirin. Kuma mu ma a jikinmu akwai gishiri. Za ga ko exercise kai ka motsa jiki, za ga wani fari fari abu yana fitowa, gishiri gishiri. Ai ba zai yiwu ba ne in dai gangan jiki ne da yake da ruwa da tsoka da nama, in babu wannan gishirin ba zai rayu ba. Shine Allah ya sa wannan ruwan gaba ɗaya na teku ya zama ya rinka gamsar da halittun duniya gabaki ɗaya da wannan gishirin. Su kuma wannan kifaye da halittun da suke ciki, su kuma Allah ya yi su ba za su iya rayuwa ba sai da wannan ruwa na gishirin, shi za su ci su sha. Kai ko babu tsiro, wannan ruwan kaɗai shansa da suke yi abinci ne a tattare da su. Malam, ka duba ikon Allah, ka duba ikon Allah, ka duba girman Allah, ka duba isar Allah. To akwai wani abun mamaki dan an ce maka Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu kaza, abu kaza, ya kai shi ya ba shi sallah, ya gana da shi, har wani ya zo ya sa wai shakka? Yau a cikin halittu ma da Allah ya yi a duniya bai ishe mu mu ɗauki izina da samuwar Allah da cewa Allah ya isa yi duk abin da aka ce ya yi ba? Wallahi mun yi imani mun yadda, mun yi imani mun yadda. Shine Ibn Qayyim ya ce wa man kassafa idrakahu an hadha falyanzur ila shamsi fi uluwi mahalliha wa ta'thiriha fil ardi wa hayati an-nabati wal hayawani biha wa sha'ni ruhi fawqa hadha. Yace to harkar rai, sha'anin ran dan adam ya wuce wannan duk lissafin da kake tsammani. Komi Allah zai iya da ran mutum. Kuma yanzu malam ba shi nan kuna gani ba, kowannen ku ba zai iya kwanciya da daddare ya mafarki. Daga nan yanzu a mafarki sai ka kwanta ka ji ka Amerika. Wallahi ba mamaki muna karatun nan wani yana gyangyaɗi, zai dan gyangyaɗa kawai sai ya ji shi a Ingila, yana ta yawo a kasuwa, ya sayi kaza, yana farkawa ya gan shi a gidan amudin nan. Amma a lokacin da yake mafarkin malam sai ga kamar gashi zahiri yana faruwa. A to ashe Allah zai iya yin wani abu da kai a guje, wallahi bai gagara ba. Wannan kai ɗaya ne kai, kuma ka tashi kai ta mamaki. A wani ya tashi ya ga ana ta bashi kuɗi, yana ta haɗawa, yana ta riƙewa, yana ta riƙewa, yana murna, yana jin daɗi, shi ko ya samu kuɗi. Kwatsam sai ji as-salatu khairun minan naumi, as-salatu, sai farka. Yana farka sai ga hannayensa a haka, an danka masa gaibu, yana buɗe ya ga babu komai. Amma shi a tunaninsa, a mafarkinsa malam, yana ganin ga kuɗin nan ya samu malam. Amin ya rab. Wallahi malam, sha'anin Ubangiji ko akwai misalai da yawa da za a yi ta buga ma, kawai ka sallama ka yadda akwai Allah, kar kai shakka a cikin lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wani yake cewa fa kullil uyuni ar-rumdi iyaki an tara ko an tarai sana shamsi fastaksha zalamul layali. Qala Ibn Abdul Barr kana bayna al-isra'i wal hijrati sanatun wa shahran intaha. Wa kana al-isra'u marra wa qila marratayn, marratan yaqadha wa marratan manama. Wa arbabu hadha ka'annahum aradu an yajma'u bayna hadisi sharikin wa ghayrihi liqawlihi fihi thumma istayqaztu wa ana fil masjidi wa qawlihi fihi wa dhalika qabla an yuha ilayhi. Wa minhum man qala thalath marrat, thalath marrat, wa kullu hadha khabt. Wa hadhihi tariqatu du'afa'i adh-dhahiriyya min arbab an-naqli, was-sawab alladhi alayhi a'immatu ahli an-naqli anna al-isra'a kana marratan wahidatan. ويا عجبا لهؤلاء كيف ساغ لهم أن يظنوا أنه في كل مرة تفرض عليه الصلاة 50. وقد غلط الحفاظ شريكا في ألفاظ من حديث الإسراء Wa Muslimun awrada al-musnad minhu thumma qala faqaddama wa akhara wa zada wa naqasa wa lam yas. Ya kawo dangane da wato wani mai waƙi yake cewa ido ba lallai ido ya iya ganin hasken rana gaba ɗaya ba. Yanda da zaka kafa idonka ka ce sai ka ga rana duka, dole sai dai ka yi mai, sai dai ka kauce. Ina fata ana fahimta. Haka Allah yake, sai kawo rana ta bugi ƙasa, sai kuma ya kawo zalamun laili, duhu na dare. Ido ya fi walwalar buɗewa ya yi ƙoƙari ya ga abu a cikin duhu, a duhu, sama da ya kafa ya kalli rana, saboda hasken ranan ya yi wa idon ƙarfi. Ba ma rana ba, ko fitila ne. Yanzu ko wannan fitilar ba na iya kallanta, wannan jar fitilar da aka kakaba mun ita, ko aka samu ko a ƙeyar ku, ni aka samu a gabana. In na ɗaga haka wala ba na iya kallanta. In ku na kalle ta, to in na kalli nan ba zan gani ba. Wannan wata 'yar fitila ce ƙarama. Duka dai wannan yana nuna mana mulki da sarautar Ubangiji tabaraka wa. Amma wata fa, sai ka zuba ido ka kalle shi iya ganin ka, har nema ma kake ka gane wai wace mata ce mai dakan nan da take cikin watan nan. Ba haka ake faɗa ba? Muna yara ana cewa wallahi wata mata ce take daka. Kuma in ka lura kalle ka sa, sai ga kamar wata mata ce a tsaye da taɓarya a hannunta. Allahu alam. Amma masu shiga wata za su ba da labarin me ke ciki ko? Ibn Abdulbar ya gaya mana yaushe aka yi Isra'i nan da Mi'raji. Ya ce tsakanin Isra'i da hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1 ne da wata 2. Ana yin Isra'i da Mi'raji shekara 1 da wata 2 cif cif, sai Allah ya sa Annabi ya hijira koma Madina. An fahimci wannan? To sau nawa aka yi Isra'i da Mi'raji? Akwai maganganun malamai da yawa, amma dai Ibn Qayyim ya yanke mana zance guda ɗaya a ƙarshe. Wasu sun ce kana Isra'u marra, wa qila marratayn, sau biyu. Na farko wani an yi shi a farke, Annabi yana gani, wa marratan manaman, wani kuma a bacci, wasu malaman suka faɗa. Yace amma duk ma'abuta wannan zance kulluhum aradu an yajma'u baina hadis Sharik wa ghairihi ne. So suke su ɗauko hadisin ruwayar Sharik da waninsa su tattaro su haɗe su mana bayanin me ya faru. Sharik ya yi riwayar hadisi na Isra'i da Mi'raji, kuma za ku ji abin da malamai suka faɗa kan riwayarsa. Saboda a cikin riwayarsa ya faɗa, a wata riwaya ya ce sun mastaiqaitu wa ana fil masjid, sai Annabi ya ce sai na farka kawai sai na gani a masallaci. To wannan ta sa suka ce a ashe bacci yake aka kai shi, tunda a cikin riwayar ya ce na farka na gani a masallaci. Da kuma faɗinsa wa zalika qabla an yuha ilaihi, kafin a yi mai wahayi. A wata riwayar kuma wasu suka ce sau uku ne, amma Ibn Qayyim ya ce duka wannan kawai ana ta caccakuɗa zance ne, ba haka abin yake ba. Wannan hanya ce ta masu rauni na zahiriya waɗanda suke naƙali, suke ɗauko zance. Amma abin da yake daidai na malamai, annal isra'a kana marratan wahida, sau ɗaya aka Isra'i da Mi'raji. Yace abin mamaki ga waɗannan mutane, yaya aka yi suka zaci cewa Annabi ya yi Isra'i sau kaza sau kaza, kuma duk lokacin da ya je a farlanta mai sallah 50? A'a, to ya aka yi sallar ta zama biyar in dai ba sau ɗaya yayi ba? In ya je ya dawo, ya daɗa zuwa ya dawo, kuma duk zuwa dai sai ku ce an bashi sallah. To ya aka yi sallar? Harmonization aka samu ko ya aka yi harmonizing, aka haɗe sallolin? Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka a'a, duka riwayoyin nan gaba ɗaya abin da za a dunkule su, Isra'i sau ɗaya aka yi. Manya-manyan masana hadisi sun ce akwai kuskure a cikin riwayar Sharik da ya kawo waccan magana, ya kawo waccan magana, ya kawo lafuza daban-daban daban a cikin hadisin Isra. Ya ce Imam Muslim ya kawo al-musnad minhu, hadisin da ya zo da cikakken isnadi, sannan ya gabatar da wani zance, ya jinkirta wani, ya ƙara wani, ya rage wani. Walam yasridil hadis, bai sardo hadisin, ma'ana ya koro shi gaba ki ɗaya ba. Ya ce wa ajada rahimahullah, ya kyautata ƙwarai da gaske. So abinda Ibn Qayyim ya rufe mana anan gaba ɗaya shine an yi Isra'i da Mi'raji Kuma lallai sau ɗaya aka yi shi. Sannan annabi yana sane, yana farke aka yi wannan abun, ba a mafarki ba ne, don kada wani ya ce an kawo mana sallah a mafarki. To in ma a mafarki ne na annabi, ai gaskiya ne. An gane wannan? To wannan kenan. In Allah ya sa yadda, karatunmu na gaba abin da za mu fara magana akan to maganar hijira. Tunda an ce da aka gama Isra'i hijira yayi, to me ya faru a hijirar? Yaya aka yi annabi ya yi hijira daga Makka ya koma Madina? Shine abin da za mu fafata a kai da yardar Allah sati mai zuwa. Kuna bi na bashin magana dangane da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala da aka yi ta saɓani, shi kansa annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, da kuma yiwuwar a ga Allah ranar tashin alkiyama a aljanna, za a gan shi ko ba za a gan shi ba, shine za mu rufe da shi. Imamu Tahawi a cikin Al'aqidatu Tahawiyya yana cewa war ru'yatu haqqun li ahli aljanna. Lalle ganin Allah gaskiya ne, lalle ganin Allah gaskiya ne ga 'yan aljanna. Jama'a, albishirinku, duk wanda ya shiga aljanna zai ga Allah kiru da muzu. Allah, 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 ya Rab. Allah nan da ake faɗa, Allah zai nuna maka ka gan shi. La ilaha illallah. Wani irin daɗi za mu ji, yaya za mu gani? To amma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan an gan shi ba za a iya cewa ga kamarsa ba bayan an gama ganin shi, kuma ba a iya ƙara ganinsa gaba ɗaya. Yanzu wannan wayar ai kaga ka ganta gaba ɗayanta ko? To shi ganin Allah bila ihata ne. Idan ka wannan naked eyes naka bai isa ya gama ganin Allah duka ba. Sannan wala kaifiya, ba za a ce ga yanda yake kamarsa ko misalinsa kaza ba. Yanzu idan ka ga wannan kyamarar bayan an naɗe ta an tafi, kwakwalwarka za ta iya suranta maka ce to ai wannan kyamarar na ganta tana da kaza, tana da wani ido, tana da kaza, tana da kaza, tana da kafa, tana da kaza. To shi Allah bayan an gama ganinsa ba a iya sifanta shi a ce ga yanda yake, ya wuce nan. Amma fa za a gan shi, ganinsa kuma ya fi komai daɗi. To wannan aƙida ce ta Ahlus sunna, za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah zai yi magana da 'yan aljanna. To amma nan shi Imamu Tahawi ya ce war ru'yatu haqqun li ahli aljanna, ganin Allah gaskiya ne amma ga 'yan aljanna. To 'yan wuta fa? Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Ga aya Allah ce kalla, ba zai taɓa yiwuwa ba, ai innahum lalle su sha'aninsu 'yan wuta dangane da ubangijinsu a wannan rana lamahjubuna, za mu hijabi, ba za su ga Allah ba. Wannan kadai ya isa ya nuna maka cewa ko ba a ce maka 'yan aljanna za su ga Allah ba, tunda an ce 'yan wuta ba za su ga Allah ba, kenan 'yan aljanna za su ga Allah. Duk wanda ba ɗan aljanna ba ba zai ga Allah ba. 'Yan aljanna ku ganin su ga Ubangiji wannan ko shakka babu za su gan shi fil mahshar qabla dukhulil janna, za su gan shi a filin kiyama kafin a shiga aljanna, kamar yadda riwaya ta zo a cikin Bukhari da Muslim. Al mahshar, lokacin da aka tada kiyama, Allah yana hisabi, zai ware wasu idanuwa da za su gan shi. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, a cikin suratul Ahzabi aya ta 44. Gaisuwar su ranar da yalqawnahu suka gan shi suka haɗu da shi, za su yi masa salam, sallama. Wannan malamai sun kafa hujja da wannan ayar ta tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, cewa za a ga Allah fil mahshar. To amma in an ce a filin tashin alƙiyama ne za a gan shi, to akwai damuwa, ya za a yi? Shine aka samu maganganun malamai kamar haka. Wasu suka ce a filin kiyaman ma la yarahu illa almu'minuna, ba wanda ya isa ya gan shi in ba mumini ba. Kaji kauli na ɗaya.
Wasu malaman suka ce a'a, tunda an ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, to ahlul mawqif duk wanda yake a tashin kiyama kenan zai ga Allah, mu'minuhum wa kafiruhum, da mumini da kafiri gabaki ɗaya. Amma kuma in sun gan shi, in ya gama hisabi, yana gamawa zai sa kansa hijabi, ba za su sake ganin sa ba kuma har abada. Shine kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna, zai sa hijabi. Wannan ayar tana nufin kafin a yi a zo mahshar ne, ko kuma a lokacin mahshar, bayan mahshar, bayan an tsaya an tashi mutane a kiyama kenan. To sai kuma Allah ya sa hijabi, ba wanda zai iya ganin sa kuma sai mu'mini a gidan aljanna, su ma sai sun nema. Wasu magana ta uku suka ce muminai da munafukai za su ga Allah a filin tashin kiyama, amma banda kafirai. Mumini da munafiki, shi munafiki zai gan shi amma kuma ganinsa bai zai masa amfani ba, saboda yaudarar mutane da ya yi a duniya da musulunci, ko aka ga kamar musulmi ne. To shi ma yanzu a kiyamar zai gani, gashi ya ga Allah kamar yana mai ya samu, to kuma sai Allah ya sa mai hijabi, kuma ba shi ba ganin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan saɓani ne na malamai, ta yaya Allah zai yi magana wa halittu a filin tashin alƙiyama, za su gan shi ko ba za su gan shi ba? Zancen da babu saɓani kai tsaye za a faɗe shi, mumine ne kaɗai za su ga Allah kawai. To amma a duniya fa, zai yi ga Allah a duniya? Wannan kan gabaki ɗaya malamai sun yi ittifaki, duk duniya ba wanda ya isa ga Allah da wannan idan nasa, bai zai yi ga Allah ba. Amma sun yi saɓani akan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shin shi ma ya shiga cikin wanda ba zai iya ganin Allah da idansa wannan idan ba? Daga cikin malamai akwai wanda suka kore cewa hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga Allah da wannan idanuwan nasa guda biyu ba, dan alkawari ne, Allah ne ya faɗa, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Annabi Musa ya nemi ya gan shi, amma Allah bai ba shi dama ya gan shi ba. To sai wasu malaman suka ce a kenan zai iya yiwa a ga Allah, tunda Annabi Musa ya nemi gan shi, da ba zai yiwu a gan shi ba, Annabi Musa zai nemi ya gan shi. Qala rabbi arini anzur ilayk. Sai suka ce to ai Allah ya bashi amsa, ko da ya nemi ya ga Allah, Allah cewa lan tarani, ba za ka gani ba, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Duba wancan dutsen, in ka gan shi yanda yake to za ka ganni. To Annabi Musa ma bai gan shi ba. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Bai gan shi ba. To yaya magana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gan shi ko bai gan shi da wannan idanuwan? Shine muka ta karantawa da ko a karatun baya. Akwai waɗanda suka ce lalle annabi ya ga Allah da idansa. Imam Al-Qadi Iyad ya hakaito a cikin wato littafinsa Ashafa, Ashifa, a Hausa muna cewa Ashafa, saɓanin sahabbai su kansu a cikin sahabbai sun yi saɓani, shin annabi ya ga Allah ko bai gani ba? To ai kaga ba mamaki in bayan sahabbai wasu sun yi saɓani, sun yi saɓani. Daga cikin sahabbai akwai wanda suka tabbatar ya gan shi, akwai wanda suka kuma ce bai gan shi ba. Idan an koma littafin Ashifa ɗin, ɗaliban ilimi yana da kyau su koma littafin wannan na Ashafa da ake faɗa, akwai waɗannan maganganu. Nana Aisha ƙarara ta fito ta ce sam annabi bai ga Allah ba da wannan idansa. Kun gani Aisha matarsa ne, tana tare da shi. Ta gaya wa Masruq lokacin da Masruq ya tambaye ta, hal ra'a Muhammadun rabba? Ya Aisha, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa? Yanzu in kun fahimce ne, mumine za su gan shi a kiyama ko? Mun wuce wannan wurin. Kuma insha Allah yan aljanna za su gan shi ko? Wannan haka ya zo a cikin nassi, yan aljanna za su gan shi, Allah zai tajalli ranar kiyama a gidan aljanna, duk yan aljanna za su gan shi, amma bi ghairi ihatatin wala kayfiyya, kamar yadda Imam Tahawi ya faɗa. To yanzu ganin sa a duniya nake magana, shin annabi ya gan shi ko bai gan shi ba? Matar annabi ta ce wallahi bai gan shi ba. Ta ce duk ma wanda ya ce muku annabi ya ga Allah to ya yi wa Allah ƙarya. Ta ce bai gan shi da wannan idanuwansa ba. Masruq ya tambaye ta, Ta ce sam, man haddathaka anna Muhammadun ra'a rabbahu, man haddathaka anna Muhammadan ra'a rabbahu, duk wanda ya gaya maka annabi ya ga ubangijinsa, faqad kadhaba, to hakika ya kuskure, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Riwaya ta zo, Masruq ya ce wata rana ina kishingide a wajen Nana Aisha, sai kawai na ce kai, bari dai ne nemi ilimi ne tambaya. Nana Aisha sai take masa karatu, take gaya masa, ta ce abubuwa guda uku duk wanda ya yi magana a kansu a nan duniya, faqad a'zama alallahi firya, ya yi wa Allah ƙarya. Masruq ya ce ya Aisha, menene waɗannan abubuwan? Ma hunna? Ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala a'zama al-firya. Duk wanda ya ce annabi ya ga Allah da wannan idansa, ya ce manzan Allah ya ga Allah, to hakika ya yi wa Allah babbar ƙarya. Masruq ya ce a kishin gida nake, na ce kai, sai na tashi na zauna, fajalastu, kuntu muttaki'an fajalastu, faqultu ya ummul mu'minina, sai na ce ya ke uwar mu'mine gaba ɗaya, don Allah dan saurare ni, karki min gaggawa, dan saurare ni, unzurini wala tu'ajjilini ko tu'jilini, karki min gaggawa. Yace ba Allah ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin ba? Wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, a'a, a cikin suratul Takwir. Yace kuma ba Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba cikin Najmi? Nana Aisha take cewa ni a duk duniya ni ne macen da ta fara, ko ni ne dan adam ɗin da na fara tambayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan ayoyin fassarar su. Aisha ta ce ni ne na fara tambayan Annabi. Ta ce Annabi ya ce ai inna ma huwa Jibrilu, ai Jibrilu ne ya gani, Annabi ne ake magana ya ga Jibrilu, ba wai Annabi ya ga Allah ba. Walaƙad ra'ahu, ra'ahun nan ba Allah ake nufi ba, Jibrilu ake nufi. Kaji malamai masu fassara malam. Ta ce Annabi ne ya mata. To in an tambaye ka tafsirin da Annabi ya yi, wannan yana daga cikin tafsiri da manzon Allah ya yi, fassara aya, ya yi bayanin me ake nufi. Ta ce Jibrilu ne ya ce ya faɗa mata cewa walam arahu ala surati allati khuliqa alaiha ghaira hataini almarrataini, ban taɓa ganin mala'ika Jibrilu a bisa kamar da Allah ya halicce shi ba sai a wannan kama guda biyu. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Sau biyu Annabi ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu ido da ido yanda Allah ya halicce shi. Kenan kallon ana nufin Annabi ya ga mala'ika Jibrilu ne, ba Annabi ya ga Allah ba. Waɗannan ayoyin da ake fassara su cewa wala qad ra'ahu ra'ahu, ba Annabi ake nufi ba, inna ma huwa Jibril, injina na Aisha tace Annabi ne ya fassara mata. Yace na gan shi wata rana yana gangarowa daga sama. Annabi ya ce ra'aituhu munhabitan min as-sama'i saddan izamu khalqihi ma bayna as-sama'i ila al-ard. Da na ga yana gangarowa yanda ka san to ni jirgi zaka ce ina, ai jirgi ma kana ganin saman ka gan shi. Annabi ya ce da na ga yana gangarowa da fuffukensa, mafi rinjayen halittansa ya rufe ƙasa da sama gaba ɗaya, baka ganin komai sai shi. La ilaha illallah. Ba ku gane ba. Ya ce na ga Jibrilu yana gangarowa daga sama da fuffukensa, da na gan shi halittansa, ɓangaren halittansa ya rufe, baka ganin sama baka ganin ƙasa, Jibrilun ne kawai. La ilaha illallah. Ba ƙaramar halitta ba ce Jibrilu. A wata riwaya fa aka ce fuffukensa guda ɗaya ya buɗe haka, to gaba ɗaya sasannin ba za ka ga komai ba, za ga sama ba za ga ƙasa ba, kawai fuffuken za ka gani. Kai, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ha, yi kuna mamaki ma nan, ko kifi kifi ɗin nan da ake faɗa kifaye, akwai kifin da baya ganuwa wallahi. A cikin ruwan nan da ake faɗa akwai kifin da ya fi komai girma a sasarin duniya, ba wani abu, wani dutse ko na abu da za a ce ya fi shi girma ko na abu.
Haka yake rayuwa, baya ma fitowa, sai dai kawai kwanakin su kare ya yi decaying, ya rididdige. Wani kifi ya taba fitowa a wata ƙasa wata rana, ya ɗan fito da kansa haka ya sha iska, wato da ya ɗaga kansa haka gaba ɗaya aka daina ganin tekun gaba ɗaya, shi kaɗai ake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani maciji ya taɓa fitowa daga wani babban daji a wata ƙasa. Maciji ne ya fito zai tsallaka titi. Da ya fito yana tsallaka sai da yi watanni bai gama tsallaka ba saboda tsawonsa da girmansa. Da ya ɗaga kansa a bakin hanyar, da ya ɗaga kansa yana ɗagawa, ya fi komai tsawo da girma a ƙasar gabaki ɗaya, komai ba a gani, shi kaɗai ake gani. Kuma tsayawa aka yi wannan hanyar kawai rufe ta aka yi, ba zai yiwu ba, ba za a iya tsallakawa ba, ba zai wutu ba. Maciji ne ƙwaya ɗaya. Malam, malam, lamarin Allah, a'a. Wani ya fito yana tashin mutane da Ramadan, irin in Ramadan ce sai tashi ƙarfe 2, ƙarfe 3 yana ta kaɗe kaɗe, a tashi a sha ruwa, a tashi a sha ruwa. Ni da shi muke hira, na ce yanzu kai yawon nan da kake a garin nan ka taɓa ganin abubuwa? Ya ce tab, ai malam, na ai gamo da abubuwa ko da yawa. Na ce lallai kam harkar dare dole akwai abubuwa. Dare ɗin nan da kake gani, dare waje annan laila libasa ɗin nan, in mun kwanta dare, to akwai fa fataken da su kuma da daddare suke harkokinsu. Ya ce abin da na gani ya taba ya fi gigita ne, tsorata ne, shine wata farar akuya da na gamu da ita, farasol. Ina a tashi a tashi na ganta, idanta kawai torchlight ne idanta, a duhu ne fa. Ya ce a wani lungu, a wani layi a cikin unguwa ta ganta fari sol, kuma farin nata i bayyana, da ta ɗago idanta kawai yadda ka san torchlight ta saka. Ya ce ai sai na tsuguna ai. Ya ce daga nan na daina bin layin. Me ya gani? Wata halitta ce ta Allah. Haka masu shiga ruwa suna iyo da daddare ko da rana, in sun rinka ganin gaya muku abubuwan da suke gamo da shi, Allah kaɗai ya baro kansa ne. Haka masu shiga daji, in sun rinka gaya muku irin halittu da suke gani a cikin daji. Kwanan nan nake ganin wata halitta, na manta sunanta, ba riƙe ba sunanta da turanci. Wato ita kafanta kawai reshe ne na bishiya, za ku iya tunawa. Ƙaho take da shi, ka san reshe na bishiya ko? To yanda ka ga reshen bishiya, billahi azimu haka kafanta yake, zabga zabga kafafuwan yadda ka ga reshen bishiya. Kuma in ta haɗu da yar uwarta kawai sai dai kaga suna ta haka, suna ta haka, kawai kawai sai sun yi faɗa dole. In suka sarƙafe, wani ya shigar da wani cikin kafan, to haka za su mutu, sun zama abin farauta. Dabka dabkan dabbobi ne kuma na halitta Allah, kala kala kala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Su dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa manzon Allah girman Jibrilu, sau biyu sai ya nuna masa shi. Na gan shi yana gangarowa abin nan. Sai Nana Aisha ta ce da Masruq, awalam tasma anna Allah qala la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir? Ayat da na gaya muku da ta ce baka sani ba Allah ya ce la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar, idan nu ba su iya ganin Allah su riske shi, amma shi ne ke iya ganin su. Wannan ayar bata ishe ka ba? Ai ba zai yi ba. Ta ce baka ji ba Allah ya faɗa, wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasula fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu alimun Hakim, aliyun Hakim, cikin suratul Shura. Abu na biyu tace duk wanda ya ce annabi ya ɓoye wani abu, faqad a'zama ala Allah al-firya, haƙiƙa yayi wa Allah babbar ƙarya. Dan Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu yasimuka minan nas. Abu na uku tace duk wanda ya baka labari, man akhbaraka annahu yukhbiru bima yakunu fi gadin, duk wanda ya ce ma annabi zai baka labarin me zai faru gobe, shi ma faqad a'zama ala Allah al-firya, yayi wa Allah ƙarya.
Dan ku Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Da haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba kamar yadda Nana Aisha ta faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya an tambaye shi, Abu Dharr ya tambaye shi, shin kaga Allah? Ya ce nurun anna ara, haske ya hana in gan shi, ya zan yi in gan shi saboda haskensa. Wannan ita ce zance ko magana mafi inganci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya barakatuh. Ga tambayoyi kamar haka. Na farko dai akwai rashe-rashen lafiya, yan uwa masu lafiya, muna da yan uwa marasa lafiya da yawa cikin iyalai da 'ya'ya da ɗaliban ilimi da iyaye da sauransu. Musa su a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Masha Allah, tabarakallah, wannan shekarar an yi rashin lafiya da zazzaɓi ana ta buga shi. Yawanci sai kaga gida mutum uku, huɗu, biyar sun kwanta, ko mai gida ya kwanta, ko mata, ko 'ya'ya, ko waye da sauransu.
Makarantar nan tun da aka fara karatu, tun daga Ahkamul Jana'iz taɓa kawo shi ba ya rasu.
Akwai ɗan uwa mai sunan shi, akwai wani ɗalibi da muke tare da shi a nan tun farkon majalisin nan, tun Ahkamul Jana'iz da muka yi.
Daga Na'ibawa yake.
Daga Na'iba yake zuwa har wannan karatun da ake, Allah ya masa rasuwa. Muna fatan Allah ya yafe masa. Mai ƙoƙari, mai himma. Irin waɗannan ya kamata a gane a ina suke, kuma suna da hakkin an mutu a muje mu gaishe su, mu gaida iyayensu, mu musu ta'aziyya. So duk wanda ya ji irin wannan labari ya yi ƙoƙari ya sanar da mu. Yawwa, kada ya zama kawai alaƙar mu a gurin karatu ne kawai, dan uwanmu ya mutu irin wannan a kasa ganin fuskokinmu a unguwanninsu, a gidajensu, wajen iyayensu. Alhali kuma iyayensu sun san cewa suna yi da mu, suna zuwa wuraren karatukanmu, su mutu mu kasa zuwa musu ta'aziyya. Ya kamata da Allah in dai an yi irin wannan mutuwa a rinka sanarwa ta hanyar da ta dace, a zo a kai mu mu je musu ta'aziyya har gidajensu kuwa. Don Allah ya kamata a yi wannan. Akwai abin tausayi ƙwarai da gaske, dan uwa wannan shekaru ya zo ya mutu ba mu san ya mutu ba, kuma ba a gama ba, mu tura wakilci ba, ba mu je ba, ba mu tura wakilci ba, ba daidai ba ne. So amma laifin wanda ya sani ne ya ƙi ya faɗa. So da Allah ya kamata a ce maka marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyan Allah ya tsare musu lafiyarsu, Allah kare mu da karewarsa. Wannan yana neman shawara wai ya zai rinka haddace abu ko ya zai rinka haddace Alƙur'ani yana zama baya zubewa. Ita hadda, ku gane wani abu guda. Na farko ana so mutum ya gane shi yaya yake, ya kwakwalwarsa take, sai ka samu sauƙin yin hadda. Mutane kala-kala ne malam, kuma haka Allah ya yi su. Akwai mutumin da kawai shi automatically Allah ya yi shi kwakwalwarsa mai riƙe abu ce, da an yi abu yake riƙewa. Mun gane? Baya shan wahala wajen riƙe abu. Za a daɗe ana ta yin abu sai ku ga kaman ba za shi bai zai iya, shi duk ya riƙe. Kuma za gan shi wani lokacin mugun mashiririci ne, bai da kulawa, amma akwai basira da riƙe abu. To irin waɗannan haka kawai Allah ya ga dama yi su. To wannan jari ne in Allah ya sa suka zama mutanen kirki, suka zama masu ƙoƙarin neman ilimin addini ko na zamani, suka zama masu kimtsi. To amma problem da ake samu shine galiban za ku ga masu wannan irin basirar sai ga mashiririta ne. Sai ka dace ai ya mugun iya gyara waya, amma kai shirme ne da shi, ko ya iya gyaran mota, ko ya iya gyaran agogo, ko ya iya kaza, duk abin da ya taba ya iya, amma mashiririci ne. Wani kuma kwakwalwar ce riƙe abu ne da shi, in za a yi awa nawa ana faɗan abu wallahi naɗewa yake. To shi haka Allah ya shi. To kaga wannan bai da wahala zai haddace Qur'ani in ya ga dama. To abin mamaki kuma sai kaga irin wannan sai ga ba su damu da hadda Qur'anin ba. Wani fa a sallah kawai idan liman yana zuwa, duk inda liman ya dan daɗe yana karanta wata sura, to shi kawai a bayan liman ya riga ya haddace surar, kuma wallahi zai baka hadda tar lafiya kalau, kuma bai taba zuwa ya buɗe Qur'ani ya ta biya wannan ba. A ina ya haddace ta? Kawai daga jin liman yana sallah. Kaga wannan kwakwalansu daban ne. A cikin sahabbai ma an samu masu irin wannan. Wasu sun ce ba mu haddace suratul Dur ba sai a bakin annabi yana yawan karanta ta a magariba.
Muka haddace. To in kwakwalwarka irin wannan ne, kaga wannan nan da nan mutum zai. Akwai wanda kuma gaskiya sai an daɗe ana bugawa zai haddace, amma fa ba wai yanzu yanzu haka ba. Zai ɗauka ya buga, ya je ya dawo, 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 sai ya yi wani adadi sai ya riƙe. To in ka gane haka kake, to in ka sa ƙur'aninka a gaba kai ta niƙawa, ka yi haƙuri, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Ko da abokinka tare aka ba ku hadda, shi ya maza ya ba da hadda, kar ka damu ka ce kai ma sai ka a ka bari sai ka yi wannan adadin. Akwai wanda kuma gaskiya jirgin dan ƙare ne, shi haka Allah ya shi, sai an daɗe kamar ba za a yi ba. Yanzu wani ana zuwa a haddace shafi shafi ko rabin shafi, shi wallahi aya ɗaya ma sai an raba mai gida biyu. Wallahi ya ta niƙawa, ya ta niƙawa, ballatana doguwar aya zai iya kwanaki a kanta, shi kuma haka yake. To idan mutum ya fahimci ga yanda yake, to kaga sai ya tafiya haddasa a haka da rarrafe har wata ran zai gama. Kuma wallahi ana haddacewa haka. To kuma kala biyu ne wajen riƙe karatun, ko in ce kala kala ne. Akwai wanda zai haddace yanzu yanzu, amma kuma yanzu yanzu zai manta, baya iya daɗewa, abin baya zama. Akwai wanda kuma zai daɗe yana yi bai haddace ba, amma fa in ya riƙe da ƙyar ya kubuce kuma zai wahala yana yin haddar, amma kuma in ya riƙe kafin ya kubuce sai an daɗe, ko da ya daɗe bai muraja'a ba, wallahi da ya tashi zai dawo da kayansa. To shi kuma Qur'ani yanda yake jama'a, sirrinsa iya yanda ka bar shi to yana barin ka ninki. In ka bar shi na sati ɗaya baka karanta shi ba, to ka tabbatar shi kuma zai barka na sati 2. To shi daman Allah ya yi shi ne a yawaita karantawa. So yaya mutum zai yi rinka haddace abu yana riƙewa? Yawan niƙawa kawai. Shawara ta ga ɗaliban ilimi masu yin hadda, kawai ka ta maimaitawa. An tambayi Imam Bukhari yaya aka kake da hadda da riƙe abu, yace bi mudawamatin nazari, yawan kallon littafi da karantawa. Wallahi duk abin da ka riƙe kana yawan maimaita shi ba za ka manta shi ba. To amma matsalar yaran mu ɗalibai yanzu, in mutum ya tashi yana ya haddata su so yake yanzu yanzu a ce mai Alaramma, kuma ba zai yi a ce ma Alaramma yanzu yanzu ba, wallahi ba zai yi ba. Ina tabbatar maka bai zai yi ba. Qur'ani ya wuce wannan. Kuma shi Qur'ani sunnarsa sai an bautu a kansa. Dole sai an ɗauki wani tarihi da za ka daɗe wato kana hana idan ka bacci. Sai an ɗauki wani tarihi da za ka hana kanka zuwa ko kasuwa, ko ka hana kanka zuwa aiki, ko ka hana kanka zuwa wani abu. Shi dole ne sai an ba shi lokaci. Sannan abu na gaba, Ƙur'ani baya tafiya da mutum mai kwaramniya, fike-fike make can, yau kai ne can gobe ne. Ƙur'ani baya zama da wannan. Ƙur'ani yana son mutum mai nutsuwa, wanda yake da lokaci, wanda yake da dama. Kuma duk wanda yake da tarin shagulgula da yawa a kansa, to zai yi wahala haddace Ƙur'ani gaskiya. Saboda shi yana buƙatar lokaci ne. In ka bashi lokacinsa, iya abin da Allah ya hore maka, shekara 2 ne, 3 ne, 1 ne, ka haddace shi, to dole dai sai ka bashi wannan lokaci. To daga baya ka je ka shiga shagulgulan naka, amma fa sai ka neme shi. Shi haka ake ana tattalansa har a mutu, ba a daina karanta shi. Wasu Allah ya hore musu malam, kullum suna da wuridi. Wani goman nan alkawari ne, kullum sai ya yi ta, izu 10 ba, duk inda aka yi sati sai ya sauka. Wannan kawai in ka ga yana wannan, ko a gadon rashin lafiya ne sai ya zuba goman nan. Malam wani yana tafiya yake, wallahi yana tafiya yana yi. Wani yana zaune a ofis ɗinsa zai yi. Wani wallahi kuna zaune da shi ana hira, wallahi zai share izu 5 baka sani ba. Wallahi baiwa ce. Sun bautu da Ƙur'anin, Allah ya ba su lokaci akramakallah. To ka san inda matsayin ƙwaƙwalwarka take. Yanzu ko muna yaudara kanmu ne, yanzu ko a makaranta ne aka je, wani zaka ga yana cinye jarabawa duka. Tare kuka zauna, malami ɗaya karantar da ku, awanni ɗaya ne, bironka irin nasa ne, littafinka irin nasa ne, kuma kai mutum ne, shi mutum ne, amma za a zo a yi jarrabawar tare kuka yi group discussion, tare kuka karatu, amma wallahi an zo jarabawa sai gan shi ɗal a sama. Wataƙila ma kai ka kokkoya masa wani abu, kai kuma kana can da ƙyar aka tsallaka da pass. To sai ka daɗa ƙoƙari, ka daɗa himma. To kai ma kuma zai yiwu akwai abin da Allah ya fifita ka da shi akan wancan ɗin. Wataƙila Allah ya baka lafiya sama da wancan mai ƙwaƙwalwar, wataƙila Allah ya baka arziki sama da wancan, wataƙila kaza. A jami'a, wata jami'a an gama, wasu sun yi first class, an yi musu walima, an girmama su, an yi first class, an yi wane ne, an ci menene, an yi waye. Wancan kuma ya gama digiri ɗinsa da pass ya gama. Su kan da aka zo taro ma ko gayyatan su ma ba a yi ba.
Ya aka yi, ya aka yi, tafiya ta tafiya, wannan mai pass ɗin Allah sai i buɗa masa, ya samu wani wuri mai maiƙo. Wallahi malam, to ai digiri da digiri ne. Ai shi matsalar digiri kenan, da wanda ya kaza da wanda ya kaza, in dai ɗauka dai ba digiri ba ne kawai, mai digiri aka ɗauka. Da haka wancan aka ɗauke shi aiki, yana jin cewa in ka zo aiki, waye ya san wani first class ne da kai? Babu. Masinjojinka ba su sani ba, ma'aikata ba su sani ba, kowa bai sani ba. Wancan da pass ya samu, malam ya samu guri, malam ba magana, duniya ta shimfiɗa, alheri isa mu. Wata rana malam ya zo wucewa cikin mota, ana bin sa wajen mutum uku, huɗu, biyar mota, ga sanyi yana buga shi malam. Can sai ya hango mai first class ɗinsa yana tsare Hiace. "Wait, wait, wait!" Yana tsare mai first class. Ya je ya yi ɗan cefanansa a leda bag. Sai ya ce, "Ai parking, ai parking, ai parking." Sai ya tsaya, sai ce, "Mutumi na, zo mana." Sai ce, "Waye wannan?" Ya je gan shi, ya ce, "Kai, kai ne ka zama haka?" Ya ce, "Wallahi dan uwanka ne mai pass, wallahi kaga yadda Allah ya da ni." Shi kuma wannan first class ne da shi, amma gashi da leda bag, ya siyo tattasai da tumatir, yana ta tsare Hiace ta tsaya ta ko motar hawa mai da ita. Allah mai yi. To shi ma wancan mai kwakwalwar da kake gani mai saurin haddace abin, kai da kake ganin nakan ba ka yi da wuri, to Allah zai iya zuwa ya ɗaga ka sama da wancan, wancan ɗin mai ƙarfin haddan ya fi ka. Yau da yawa malam mukan zo mu zauna mu yi karatu, muna koya mutane karatu, amma sun fi mu basira, wallahi sun fi mu ƙwaƙwalwa. Kamar yadda kuma za ka koyar da wani, wallahi ya fi ka tsoron Allah. Yana iya yiwa gashi shi Allah ya masa wancan, kai kuma Allah ya maka wannan. To haka Allah yake, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ya ce mu muka raba musu rayuwar. So kada wani ya damu akan abin da Allah ya kaddara masa. So dan uwa, aje a riƙe Qur'ani, ai ta niƙa, ka riƙe shafin nan, kai ta bugawa, kai ta karanta, kuma kai ta sallah da shi da daddare. Duk Qur'anin da kai sallah da shi da daddare, insha Allah baya zubewa. In dai kana qiyamul laili da shi, wallahi ko budewa kake yi, ka riƙe da Qur'ani kana yawan karantawa, duk da ka nemi ayar za ta zo, saboda ka neme ta a lokacin da ya kamata ka neme ta, lokacin dare yayi shiru, likuwa take a kwakwalwarka. Allah ganar da mu. Wai wannan yayi taimama, yayi sallar rakatan alfajir, sai liman ya zo za a tada sallah, sai ya je ya sake wata taimama. A'a, zai iya yi da taimama ɗaya ma. Wannan magana ba ta da ƙarfi cewa ba za a iya yi da sallah guda biyu da taimama ɗaya ba, za ka iya yi. Wannan bawan Allah ya ce, "Assalamu alaikum. Allah ya yi albarka rayuwa albarka, kuma ya sanya wa zuriyarka albarka, amin summa." Ya ce shi saurayi ne matashi, bai wuce shekara 25 ba, yana yin azumin Litinin da Alhamis, amma yana da matsala ta aurar hannunsa, yana yin istimna'i, ya auri hannunsa, yana wasa da gaban shi kenan. Ya ce duk lokacin da ya yi sai bakin ciki da ɓacin rai ya dame shi. Ya ce, "Wallahi malam, abun yana damu na ƙwarai da gaske, na rasa yanda zan yi na daina. Da Allah malam a taimaka min da shawara da kuma addu'ar Allah ya hore min na yi aure." To ka ji sirrin. Na farko ina maka murna ma ka yarda cewa laifi kake yi, kuma ina maka murna Allah ya taimake ka mai azumin Litinin da Alhamis ne. To ka ɗan ƙara kwanakin don ka rage auren hannun naka, ka ɗan ƙara a cikin sati, ba Litinin Alhamis ba, ka ƙara ka rinƙa yin Talata ko Laraba, kana ɗan haɗawa, kana yin Asabar ko Lahadi. Ka rage yawan kwanakin da kake zaune baka azumi, zai taimaka maka ya kashe maka ƙarfin sha'awa, sannan ya kori shaiɗan da yake tattare da kai. Abu na biyu, kada ka manta ɗan uwana, da hankalinka da tunaninka, ba mahaukaci ba ne kai, sannan kuma ba tilas aka ma ba. Yanzu ka rubuto min takarda kana cewa kayi kayi ka daina ka kasa yi, amma kuma fa ba a haukace kake yi ba. To ya aka yi ka hana kanka ci da sha, ka yi ni guda ka daure, amma ka kasa hana kanka auren hannunka? Wannan imanin da ya hana ka ka ci abinci da safe da rana da daddare, ya hana ka ka sha abin sha, ya hana ka kai abin da za ka yi, to wannan imanin kai applying ɗinsa akan wannan auren hannun naka da kake yi. Sannan ka tsananta da addu'a, wala Allah azumin naka da kake yi ba daidai kake yi ba.
Kuma ka ƙara da ƙiyamun laili tunda baka ce kana yi ba. Sannan kuma in ka samu lokaci ka zo in baka shawara, akwai shawarwarin da zan baka a ɓoye ba a duniya ba, amma muna maka addu'a Allah ya yi maka wannan bala'i. Malamai, ko mu haɗa masa kuɗin auren nan ne? Wallahi malam, wallahi mu haɗa masa. Wallahi idan auren zai yi ya yaye masa wannan abun, ya je nemo budurwar a taimaka masa. Menene, ba gidan haya ba ne? Za mu iya biya masa. Menene, ba kayan lefe ba ne? Wallahi za mu iya haɗa masa. Menene, ba sadaki ba ne? Wallahi za mu iya masa. In kun yadda in rikito mana abu. Bari ya zo mu gana da shi, mu ga yanayinsa. Wallahi in ta kama sai mu masa auren. In dai zai gama ya rabu da wannan bala'in, sai a masa auren. Ƙwarai kuwa. To me idan mun masa aure? Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Ga yan uwansa nan sun fara magana, wai Allah sa yana da abun yi. To sai a nema masa abun yin ai. Za a iya sama mai har abun yin, za a iya sama masa in Allah ya so yadda. In dai zai amana, zai gaskiya, ai za a taimake shi. So ka samu lokaci ka zo ka ga Malam Ikirma, sai haɗa mu da kai, sai mu gana da kai, sai in baka shawarwari insha Allah. Ba fa auren za mu yi maka ba a take yanzu, sai jama'ar tawa sai sun yadda tukunna. Eh, ƙuri'a ce muna jiran a jefa insha Allah. Wannan da ƙarshe ke ce assalamu alaikum. Ya ce wasu abubuwa da mutum zai ji a cikin zuciyarsa tana saƙa masa, waɗanda waɗannan abubuwan sun saba Allah Tabaraka wa ta'ala, sun saba wa tauhidi na gaskiya, amma abubuwan ba su da daɗi ƙwarai da gaske. Mana yana damuwa, yana faruwa, yana haɗuwa da ciwon wasuwasi da irin wannan tunani mara kyau. Abinda za ka rinka yi, ka rinka addu'a: raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nabiyyan rasula. Shi za ka yi ta yi, ka yawaita karanta Alqur'ani, kuma ka daina zaman tunani irin wannan na shaidan. Manzo Allah ya faɗa, shaidan zai zo ya stadriju bi ahadikum, yana tahowa da ɗayan ku hankali hankali, yana cewa wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza, wa ya halicci kaza, har ya zo yana ce maka Allah ma wa ya halicce shi. Annabi ya ce idan ka ji wannan, to ka nemi tsari da shaidan kuma ka hannu ka daina wannan tunani. Tambayarsa ta ƙarshe ce shi dai babban burinsa a duniya ya zama babban likita. Sai ce sai dai kuma yanzu babbar damuwarsa, babbar sana'arsa, abin da ya fi ci yanzu shine riba. Riba. Ya ce shi kuma gaskiya bai shirya faɗa da Allah da manzan Allah ba. Ya ce wallahi ba zan iya ba malam, saboda ai an ce duk mai cin riba ya shirya faɗa da Allah da annabi. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ya ce shi cin riba ce babbar sana'arsa, riba yake ci, amma fa bai shirya yin faɗa da Allah da manzan Allah ba. Ka nemo mana wanda ya shirya ɗin mu gan shi. Dan Allah malam, me ya shawara? Ya ce wannan fa kaɗan ne daga cikin matsalolin da nake ciki. Ɗan uwa, Allah Ubangiji ya taimake ka iyaye ma. Ai tun da kace kana cin riba, to duk wata masifa da kace kana ciki ba mamakin kana ciki. Ai riba ita ce uwa ce ai ta barna da fasadi ai. To kun ga jama'a, haka Allah yake yin bayansa. Shi ya ce yana so ya zama babban likita, amma ya faɗa a layin cin riba. Wala Allah bai ci jarrabawar da zai samu likitancin ba, wala Allah ko kuma yanayi na rayuwa ya sa ba zai iya yi ba. Sannan ya je ya kama sana'a wacce take ta faɗa da Allah da annabi ne. To abin da za mu fara ce ma shine ka canja sana'a. Wallahi baka da sana'a, kuma wallahi in dai kana cin riba ba za ka taɓa yin albarka ba. Ka gaya wa duk kowaye shi, in dai mai mu'amala ne da riba ba zai taɓa yin albarka ba. Allah ya ce ku hannu, ku daina, kada ku ci riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci kowanne ne ka je ka nema, kuma ya haramta riba. Don haka shawara ta, tunda har kana zuwa makaranta Allah ya maka taimako kana zama a majalisi na ilimi, to dan Allah ka canja sana'a, ka yi ƙoƙari ka canja sana'a, ka yi sujjada, ka yi addu'a, ka ce Allah ka canja mun sana'a. Kuma maganar likitanci da za ka yi baka makara ba, tunda ka ce baka wuce shekara 25 ba, har yanzu kana da wadataccen lokaci da za ka iya yi, amma ka canja sana'a. Ita ce shawarar da zan baka. Ba ni da wani abin da zan gaya maka illa in gaya maka wannan, tunda har ma ka san za ka yi faɗa da Allah da annabinsa, tunda kana cin riba, to wannan sana'ar da kake ka daina ta. Kuma ni na tabbatar idan ka yi da kyakkyawan niyya, wallahi Allah zai canja maka, kuma Allah bai zai barka a cikin wannan kaskanci ba. Akwai yan uwa samari matasa, wallahi malam, masu son Allah. Ni a wajena wannan mutumin yana son Allah ne, kuma ina muku albishir, wannan mutumin in Allah ya sa da sai ya tuba. Ai duk mutumin da yake cikin wannan kazantar har Allah ya ɗauko shi kawo shi makaranta, yana zama ya awa ɗaya yana jin karatu, to ka kyautata masa zaton zai zama mutumin kirki. Kuma wajibi ne a gare mu yan uwanmu ɗin nan mu rinƙa yi musu addu'a, Allah ya yaye musu musibar da suke ciki. Akwai sana'o'i da yawa wallahi, akwai ayyuka na samu da yawa wallahi, sai dai ya danganta ga basira. Samu da kake gani, nema ɗin nan, wani lokacin basira ne. Mutum ya yi basira ya gano wata sana'a, sai ga yana ta samun alheri a kanta. Akwai abubuwa na seasonal ne, lokaci suke da shi. Mutum zai iya amfani da wannan lokacin ya yi wannan sana'ar, ya gama ci, ya shiga wani. Akwai sana'ar da sai ka bar garin ku ka je wani guri ka dawo. Akwai sana'ar da da hannunka za ka yi. Akwai sana'ar da kaza ne. Mu kullum abin da yake damu mu, yake hana mu ci gaba, malamai ku tsaya ku ji, wato rashin haɗin kai da rashin amana. Yanzu idan muna da haɗin kai kuma muna da amana da yarda da juna, ni talaka ne, kai talaka ne, kai talaka ne, akwai abin da za mu ɗan har haɗa kuɗaɗen mu sai mu tashi wani kamfani guda ɗaya. Wallahi yanzu ƙananan masu kuɗi da suke kukan ba jari ba jari, inda dukansu za zama masu amana da gaskiya, to za su iya zuwa su arna fa suna iya haɗuwa, arna su haɗa kuɗin su su yi wani abu. Amma mu banda mu musulmi, mutum zai iya yin wani abu wanda yake za a zo a gani da shi da 'yan uwansa, inda za a riƙe amana. Yanzu wani ɗan uwa yake gaya mana, a shaguna cikin manya-manyan kasuwannin garin nan akwai shago ɗaya da za a ce miliyan kaza ne, miliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, miliyan 5, miliyan 6, miliyan 7, shago ƙwaya ɗaya wanda bai wuce taki kaza ba a garin nan, a cikin manya-manyan kasuwannin nan. Ya ce amma abin da yake faruwa malam, inyamurai ko waɗanda ba musulmi ba sun iya su haɗu mutum uku, huɗu, biyar, shida, wance ka miliyan 1, wance ka miliyan 2, wance ka miliyan 3, wance kawo kaza, sai su haɗa kuɗi, sai a yi rubutu, sai a ɗauko lauya, sai a sa shi a ciki. Wannan kuɗin sayan shagon ne. Sai su je su samu shago na musulmi da yake gudana wanda za a sai da shi, wani dalili zai sa a sai da shi. Musulmin gurin duk sun gagara saya. Mutum biyu a cikinsu in sun haɗu za su iya haɗa kuɗi su yi shagon nan, amma saboda baƙin ciki ba za su yi ba. Da haka sai wannan inyamuran su bakwai takwas sai su sai wannan shagon. Ka san me za su yi? Haka za su daɗa haɗa jari su zuba kaya a cikin wannan shagon da suka saya na miliyan kaza. Kowa shagon ba nasa ba ne, to amma za a rinka juya business ɗin ana karɓa, kuma mu za mu so mu sayi kayan. Ana yi ana turawa, ana yi ana sayan kaya, ana karuwa, shagon zai ƙarfi. Daga nan, daga cikin kuɗin shagon kuma sai a daɗa waran wani abu, da an ɗaga wani shagon sai su daɗa saya, sai a fidda wani, sai a daɗa siya, sai a fidda wani. Wallahi a garin nan sun mallaki shaguna masu tarin yawa da wannan tsarin. Kai ba ma shago ba, hatta filaye a garin nan, duk inda fili ya kai a inda suke so su siya, ba miliyan kaza ba ne ba, ɗaiɗaikun su ba za su iya ba, sai mutum uku, huɗu, biyar, shida sai su haɗa, sai su sai wa ɗaya, a haɗa kuɗi a gina masa. Sun yadda, kaga arna ne, muna cewa arna ne, amma suna da amana. Amma mu musulmi ba mu da wannan haɗin kan. Amma yanzu muna so za mu yi. Yanzu misalin duba sabulu, na sha buga muku misali sabulu, ko Allah zai sa a yi zuciya a yi sabulu. Malam, sabulu yana daga cikin abin da ake cinikinsa da rani da damana da koyaushe. Kuma sabulu yana daga cikin abin da yake da mugun tsada.
Ku je ku daga ɗan ƙaramin sabulu na wanki nawa ne? ₦70, ₦100, 150 sabulu. Kuma kowa yana sayan sabulu a cikin ku, amma har yanzu sabulu bai wadace mu ba. Har yanzu wato gasar kasuwanci da ake, har yanzu ba a gasa akan kamfanin sabulu. Kuma kamfanin sabulun nan an gaya mana masu koya ƙananan sana'o'i, na rantse da Allah, a cikin gida mai ɗaki uku zaka iya yin sabulu. Me ake da buƙata? Ka inganta shi, ka yi packaging ɗinsa, ka sa masa kaya masu abun nan, molin da za a yi sabulu, na'urar da za a yi sabulu, injin da za a yi sabulu, generator zai maka sabulu, wallahi bai gagare ka ba. Amma ba ma iya yi. Duk sabulanmu daga kudu suke zuwa. Sabulu ba ana cewa business tunani ba ne ba, ga abin da ake siya kullum. In ka yi shi mai kyau, ka bi manyan shagunan nan suka gan shi da kyansa da turarensa da maikonsa da kyau, baya motsewa, wallahi saya za su yi. Duk wanda ya saya ya ga mai kyau ne, gobe in ya zo zai ce a bani katan ɗin sabulu na kaza. Yanzu fa katan ɗin sabulu guda ɗaya wajen ₦20,000 wallahi. Wani sabulun da na wanka da na wanki, musamman sabulun wanki, a wani gida ne ba amfani sabulun wanki? Me yasa mutum biyar a cikin mu ba za su haɗu su yi ba? Za su iya yi. Wani ya zo ya seta mun business ɗin ya nuna mun, ce wannan ai in mutum ya bata rai ma zai iya yi. Yace wallahi, amma ba a yi. Ga abubuwan samu nan da yawa, amma bakin ciki da bacin rai ya gagare. Yanzu misalin babur din a daidai sahu, wancan yana 200,000 a ajiye, wancan yana 100 a ajiye, wancan yana da 50,000 a ajiye. Da Allah mutum 10 ba za su iya haɗuwa su sai babur din a daidai sahu guda ɗaya su ba wa ɗaya ba, a ce rinka kawo balance ana yi? Za a iya yi, amma ba za mu yi ba. Na farko ba mu da zuciya, na biyu kuma muna da bakin ciki, na uku kuma ga rashin amana. Yanzu za ku iya zuwa ku haɗa kuɗin, mutum ɗaya ya cinye kuɗin ya yi ƙara gaba. To wai wannan bala'i wai daga ina yake wai? Yaya arne zai yi abu amma mu ba za mu iya yi ba? Haka kamfani, haka noma, haka sana'a, haka buɗe shago. Yanzu ɗan provision store da kuke gani, na rantse da Allah, a cikin unguwanni in muka zauna mutum uku huɗu za su iya zuba jarin su 500,000, 100,000 kaza, su sayi su hayi shago ₦70,000, 100,000, su shago guda cikakke da kaya. Za a ɗauka mutum ɗaya ne, mutum uku ne suke da shi. Kaga an kuɓutar da mutane daga zaman banza. Amma ya late, bakin ciki ya mana yawa. In an samu aiki ba ma ba wa mutanen mu aiki, sai dai wasu ne baki suke samun aikin nan, ɓoyewa muke ba ma so. In wani ya kama sana'a yana samu, bakin ciki muke, me yasa yake samu? Sai mun yi ƙoƙarin mun karya shi da karɓan bashi. In wani ya yi haba jama'a, mu ne muke da samari matasa a zaune suna zaman banza, ba sa komai. Ga gari kuma ga Kano, ga arziki. Allah ya zuba arziki a Kano. Allah ya san bakin da suke shigowa Kano su ci arziki a Kano, kuma Allah kaɗai ya san masu zaman banza a cikin Kano. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.